Ya kamata duk wani ɗan Nijar ya san da wannan maganan tun daga farkon ta har ƙarshe game da renin wayon da ƙungiyar yawo take wa ƙasar Nijar. A jiya 25 ga watan Janairu shekara ta 2024, ƙungiyar yawo ta turo da takarda, ga ta nan kuna gani. Ta fara da cewa yarjejeniya da hukumar ƙasar Nijar, tawagar ƙungiyar yawo ta share yini kamil na ranar Alhamis a filin jirgi na Abuja, ƙasar Najeriya, domin tana da niyyar ta zo a ƙasar Nijar. Suka ƙara da cewa abin takaici, an samu matsalar fasahar zamani, jirgi na musamman wanda ƙungiyar yawo ta ɗauki nauyin shi na haya domin a zo ƙasar Nijar a tattauna da hukumomin da suke juyin mulki ya samu matsala a filin jirgi na Abuja. A ƙarshe sun ɗauki aniyar lalabo sabon watan da za a zo a sake tattaunawa game da wannan al'amari. Ƙungiyar yawo ta ce tana ci gaba da jajircewa wajen nemo hanyoyin da za a magance matsalar siyasa a cikin wannan yankin. Abuja, Najeriya, 25 ga watan Janvier, ga takardar nan. A nasu ɓangare na hukumomin ƙasar Nijar sun yi tir da Allah wadai da wannan al'amarin da ƙungiyar yawo take wa ƙasar Nijar, saboda sun ce ba wannan karo ne ba karo na farko, wannan safele karo na biyu da ƙungiyar yawo a sa ranar da za a zo a tattauna game da ɗage takunkumin da aka sa wa ƙasar Nijar da al'ummar Nijar, amma kuma ƙungiyar yawo sai dai ta zo tana ɓata lokaci, kamar yadda Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya fito a gaban talabijin na ƙasa yana korawa al'umma bayanin abubuwan da suke faruwa. Mu haɗe da ku a bidiyo part 2 inda za mu koro muku bayanai ɗaya bayan ɗaya. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu Nijar. Vive le Niger, kuma vive la CNSP. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyon? Na gode, ma assalama.
A demandé de repousser au 25, mais ces impératifs ont été réglés entre.